Alaikum, suna na Fuad Omar, kuna sauraron mu on Kibla FM. Za mu yi magana tsakanin mu da Sheikh Muhammad Awal. Wannan bawan Allah ya ce wai gobe ranar Laraba in Allah ya yarda, na ce ba go in 2 days, domin gobe ranar Tuesday ne. Ranar Laraba mai zuwan ga ya ce wai babban ranar Idi ne na musulmai. Ranar Laraba mai zuwan ga. Ina ji wannan magana na ce mishi, Sheikh Muhammad Awal, wani idi kuma? Shekaran jiyan ga musulman duniya muka celebrate wato babban sallah. Duniya duka an celebrate wannan. She ga shi nan kuma ka zo kana cewa kaman ranar Laraban ga akwai wani babban idin da yake ya fi idin nan duka. Abin ban mamaki. Sheikh Muhammad Awal shine na'ibi na wato babban limamin Shiyawa na Upper East Region daga Ghana. Sheikh, ina son ka doki abin magana ka ba mu karatu kaɗan a wannan lokacin ga yasu ranar Laruban nan in an buga ƙarfe 8 na dare mun zo mu yi cikakken tattaunawa da kai. 8 p.m. GMT kenan, agogo Nigeria ƙarfe 9 na dare. With that, Sheikh, bismillah.
Ahlan wa sahlan, wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mr. Fuad, barkanmu da wanga lokaci, barkanmu da wanga rana. A madadinka kuma muna amfani da wanga lokaci muna gaida dukkan masu sauraronka a kan wanga dandali mai albarka Kibla FM. Muna ce muku barkanmu da isa, barkanmu da sabon shekara. Allah maimaita mana, Allah kara jikan magabata. Sai dai akwai babban idi da ke gaba yana zuwa insha Allah ranar Laraba, kamar da bayani zai ishe mu. Farko dai muna gode ma Allah subhanahu wata'ala da ya jaddada muna lafiya da kuma yawancin rai ya kawo mu wanga rana mai albarka. Na biyu kuma muna kara tabbatar da sira da amincin Allah zuwa ga fiyayyen halitta, shugaban talikai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da alayensa salkakku. Mr. Fuad, Allahu akbar. Muna da wani abin da musulmai suke yi wanda ban san me yasa ake haka ba. Bal ababai ne da dama, kuma wannan ababai ka duba mafi yawan shi yana da alaka ne da ɗaukaka da martaba da makami na Annabi da alayen Annabi. Khususan cikin alayen Imamu Ali alayhi salatu wassalam. Za ka ga dukkan wani abin da ke da alaka da Imamu Ali, musulmai na ƙoƙari in ma su ɓoye kar a gane, ko in ma a'a a kawo wani kura, a kawo wani abin da ake ce mata mugalata a saka ciki, saboda mutane kar su fahimci hakikanin wannan abun gan. To daga cikin wa'annan abun gan ga Mr. Fuad shine one week after layya, idi. Muna da idi daban-daban cikin musulunci. Idil Adha, idi na layya ke ga wanda aka yin ga. Muna da Idil Fitr, ƙaramin idi na idin azumi. Sannan muna da Juma'a, Juma'a idi ne. Sa'annan Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce dukkan ranar da mutum ka tashi baka yi sabon Allah ba, wannan rana kuma babban idi ne a wurinka da ya kamata ma mutum ka celebrate wannan rana. Daga cikin wa'annan idi idin nan, bawan Allah Mr. Fuad, idan muka ce Eid, ranan jin daɗi, rana na gode ma Allah, rana na wani abu babba ya faru na murna cikin musulunci, ana gode ma Allah. Ranar Arafa ranar idi ne da makamancin su. To daga cikin wa'annan idi, bal babban idi fiye ga kowane idi shine rana na kwana 7 bayan ranar idi, babba idin Adha, bayan idin Adha kwana 7. Ana ce ma wannan idi idil wilaya, idi na wilaya, idi da Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbatar ma al'umman manzon Allah addininmu ya cika. Wannan idi ne Allah ya ce mana al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakum islam dina. Allahu akbar. Safat, ai ka san dai ba abun da musulmi ke jin daɗi balle lokacin manzon Allah ga wahala ga yaki da makamancinsu. Allah ya ce yau akmaltu lakum, na cika muku addininku.
Sa'annan kuma na yadda muku da ni'ima na, na tabbatar, mana na cika, mana ni'ima na ya tabbata, ya cika a gare ku. Sannan kuma na yadda muku da addinin Musulunci shine addini. To wannan rana na kwana 7 bayan Idul Adha, Allah ya tabbatar mana da haka. Kaga da wajibi ne akan musulmai mu celebrate wannan rana. Yasa ka duba importance wannan occurrence da za mu bayanin sa, Mr. Fuad, Idul Wilaya, ko ga dama ka ce masa Idul Gadir. Wannan importance wannan rana, za ka ga sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ɗaya, biyu, uku, fudu, biyar, su 110 suka ruwaito da wannan occurrence. Sahabbai ɗaya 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 110, 110. Duk ka yi binkicen hadisan musulmai duka kan ababen da ya faru na musulunci, kan Annabi ya ce kaza ko Annabi ya yi kaza ko Annabi kaza, ba ka samun ruwatin hadisan, mana waɗanda suka karbo hadisan na sahabbai, da kyar za ka samu wanda ya kai 10, wanda ya kai 100. To wanga 110 sahabbai suka ruwaito. Sa'annan tabi'ai da suka karbo maganan wurin sahabban su 84. Mr. Fuad, sa'annan littattafan musulmai, wannan Allah ya yarda ranar Laraba za mu tattauna wanga magana batun idin ga, sai ka sha mamaki, sunnatan wa shi'atan. Duba abin da Annasa'i, ɗaya daga cikin manya-manyan maluman sunnawa, mai littafi Sunan Nasa'i, yake cewa, ya ce mai a cikin littafinsa mai suna Al-Khasa'is, yana cewa an Zaid ibn Arkam, daga Zaidu dan Arkam, sahabin manzo Allah ne. Kala, Zaidu ya ce, lamma raja annabiyyu min hajjatul wada, da Annabi ya kare hajjin farewell, hajjin bankwana, yana komawa zuwa Madina, wa nazala Ghadir Khummin, ya kai wurin da ake ce mata Ghadir Khum. Amara bi dawhatin fakumimna, sai Annabi ya hore mu mai stage, sai muka tashi muka mai wannan stage. Haka zai gwada importance abun, sai an yi stage ma Annabi ya hau. Thumma qala, sannan Annabi ya ce bayan ya hau stage, ka anni du'itu fa ajabtu, lalle ni an kira ni kuma na amsa kira, mana my time is close. Kuma after wanga occurrence na idin ga, 70 days manzo Allah ya duniya ba duniya. After Idil Wilayan ga Idil Ghadir, 70 days kap Annabi ya bar duniya. Yasa ya tun draw attention su, lalle an kira ni kuma na amsa kira. Sai ya ce mai, wa inni tarikun fikum thaqalain, ahaduhuma akbar min al-akhar, kitaballahi wa itrati ahla baiti, fanzuru kayfa tukhallifuni fihima, fa innahuma lan yaftarika hatta yarida alayya al-hawd. Thumma qala, inna Allaha maulaya wa ana waliyyu kulli mu'minin. ثم إنه أخذ بيد علي فقال, من كنت مولاه فهذا علي مولاه، اللهم وال من والاه وعاد من عاداه. In ji Zaidu ya ce da Annabi ya kare wanga magana, sai ayan ga ya sauko, al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'imati wa raditu lakum al-islam dina. Ka Mr. Fuad, na rantse maka da Allah sai ka sha allu'ulu'in bayanai kan wanga lamari. Sa'annan question da zai tambaya shine, me yasa ba ma sauran ordinary musulmi ba, ba almajirai ba, malumma waɗanda ake gansu gaggan malumma da irin ruwatan wanga hadisai? Cikin Sahihi Buhari akwai hadisin ga, cikin Sahihi Muslim akwai bayanin ga cikin. Mr. Fuad, ka ji littattafai, ina yi maka hadarin littafin sunnawa, sai mu tambayi malumman sunnawa da irin wanga importance na wanga abun da ya kai har sahabbai daidai daidai 110 suka ruwaito hadisi wurin manzo Allah, me yasa ba jin bakin su suna fadiwa in ya kai wannan lokaci? Ko wannan ba sunnan manzon Allah ba ne? Mr. Fuad, haka za mu saya da bayanin mu, sai Allah kan mu ranar Laraba insha Allah, ƙarfe 8 agogon Ghana, ƙarfe 9 agogon Niger da Nigeria, za mu yi karatu na Idul Wilaya, Idul Akbar, babban idi, mana mafi girman idi da aka yi cikin musulunci shine wannan idi na Gadir Khum, kwana 7 bayan idi na layya. Allah kai mu lafiya, Allah iya mana baki ɗaya, Allah biya bukatunmu, Allah ba mu iko Mu fi ƙarfin zukatanmu, mu bi Annabi bi na gaskiya, ba selective bi ba. Naku ne Muhammad Awal, na'ibin Shiyawa na Upper East baki ɗaya. Sai Allah kai mu lokacin da Mr. Fuad, futa lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wa sallallahu ala Muhammad wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad wa ajil farajahum sharif.
Live on Qibla FM ranar Laruba mai zuwan ga, an buga ƙarfe 8 agogo na GMT, Ghana, Togo, Ivory Coast. Agogo na Najeriya kuma an buga ƙarfe 9. Sheikh Muhammad Awal ya zo mu yi cikakken tattaunawa da shi game da wannan topic. Until then, website na Qibla FM shine www.kiblafm.com. Peace.